Yayin da mai girma gwamna ya sauka a mota, a tashi domin a tari mai girma gwamna yayin da ya shigo wannan da'ira. Jama'a, a tashi domin a yi wa mai girma gwamna marhabun lale da isowa wannan wuri domin gudanar da wannan muhimmin taro. A gaishe ku gauraye, a gaishe ku gauraye. Bayan mai girma gwamna ya sauka daga mota, zai zaga domin gaisawa da al'umma na wannan karamar hukuma ta Itas. Idan PPS yana kusa, ana neman sa akan wannan dandamali. To ga mai girma gwamna ya sauka tare da mai girma shugaban karamar jam'iyya Alhaji Hamza Koshe. A masu rakiya, don Allah jami'an tsaro a yi ƙoƙarin tare waɗanda suka yi rakiya. Gauraye, a yi haƙuri, kar a je gindin rumfa. Don Allah in an yi rakiya a dakata. Eh, ana aje a da'ira muna alfahari da ku.
Kwamarar ne ya faɗa mai bindigan nan.
Saboda haka muna alfahari da ku.
Addu'a ta jira mijinta ce ya yi Bauchi gaura muka bi.
Bisa al'ada mai girma gwamna ya karɓi gaisuwa daga dukkan al'umma.
Tun da DG Faruku Mustapha na a gaba har da zaki DDG ni ba zan karaya ba za mu kai wata kabari.
Ana neman PPS da Mr. Suleiman Doka.
APC tushen haɗari tun da ta samu kwari ba za mu yafe mata ba.
Ana neman digital wannan
Talakawa na shan wuya da yunwa a gari. Kun bi PDP jam'iyya amanar talaka. A wani jikan ga Bauchi mun samu bala za mu maimaita bala. DDG Faruku Mustapha shi ya faɗa da zaki DDG suka ce mu yaɗa a gari kar mu yarje mu ba a ayarinsa angon hajiya.
Domin gudanar da wannan
Sunan Allah mu za mu fara. Ga mu sa'a ka aminta kuma murera. Alhayyul qayyum ga dabara. Kare kare mu da dukkanin asara. Darajar annabi arzikin ya zarce tsiya.
Zuwa wannan gari na Itas mai girma gwamna ya gaisuwa ga cikakken wato ɗan da'irar Itas kafin ya zuwa wannan fili. Don haka ga mai girma gwamna yana karɓar gaisuwa daga dukkan al'umma da suka hallara a wannan wuri domin yi masa marhabun da zuwa wannan karamar hukuma ta Itas, wadda ta kasance ita ne karamar hukuma ta uku a cikin wannan ziyara na kamfen da mai girma gwamna yake kaiwa domin ganin an nemi goyon bayan jama'a. Har ila yau waɗanda suke zuwa babbar rumfa domin gaisuwa Itas waɗannan lambobi tare da shi mai girma gwamna za su tare a wannan gari na Itas. Haka duk mai son gaisuwa yana da isasshen lokaci wanda zai je kai gaisuwa ma dukkan baƙi har da shi mai girma gwamna. A yi haƙuri kar a cike tsakiyar wannan fili. To ga mai girma gwamna ya iso babbar rumfa ya zuwa wurin da aka tanada
Ba mu yin wanda suke a ƙarƙashin mu. Babba yaro rungume shi namu.
a ya zuwa wurin da aka tanada na alfarma inda shi mai girma gwamna zai zauna.
Abin da duk za su gaya.
Yayin da ya zauna, za mu ɗau taken Najeriya kafin a gudanar da addu'an buɗewa, kana mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Your Excellency, distinguished personalities, ladies and gentlemen, may we rise for the national anthem, please.
Ta yaban su babu shakka. Daminar bana mu za mu fara shuka.
Madalla, a tafa mai girma gwamna, jama'a. Mai girma gwamna, a daidai wannan gaba za mu gayyaci Malam Adiya Na'ibi tare da Pastor Bala Yahaya domin gabatar mana da addu'an buɗewa. Malam Adiya Na'ibi in yana kusa ya hawo wannan. Malam Na'ibi Liman.
Rikita ta rikita ta masu maja.
Haka ne.
Ya abin yake tafiyar kuna a danja?
Haka ne.
Yan ƙasa su ne sun ka zama hujja.
Haka ne.
Dole ne yanzu a ko'ina a canja. Za mu canza ku saboda ku muke ɗana wuya.
Bauchi mun zaɓi Bala, za mu maimaita Bala. In ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa. Da zaki DDG sun ka ce mu yaɗa a gari, kar mu yarje mu ba ayarinsa angon hajiya.
Na ga 'yan cori suna ta rubuta ƙato.
Haka ne.
Za su kare maganar su ne a kotu.
Haka ne.
Gwamma in za ki wuce ina da sautu.
Haka ne.
In Zamfarawa su suma ina su baitu.
Haka ne.
Da kin kasa kula da su suna can Asiya.
Bauchi mun zaɓi Bala, za mu maimaita Bala. In ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa. Da zaki DDG sun ka ce mu yaɗa a gari, kar mu yarje mu ba ayarinsa angon hajiya.
Yan gidan soja suna cikin kowa.
Ku tsaya a nan wanda aka mai da ku.
Sun fahimci a tafiyar su babu riba.
Haka ne.
Ga Inda dumi ku banda kurba.
Sallu ala nabi. اللهم صل على
Masu Lipton ba za a sha da ni ba.
ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك
Na kaura angon sarauniya Alhajiya.
Bauchi mun zaɓi Bala, za mu maimaita Bala.
حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
In ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa. Da zaki DDG sun ka ce mu yaɗa a gari, kar mu yarje mu ba ayarinsa angon hajiya.
Ya Allah, ka sanya mana albarka a wannan taro.
Na ji tsohon jaduna ta min masifa.
Ya Allah, ka ba mu nasara.
Za mu kai shi hawan kiba da masu tsifa.
Ka ba ta nasarar dukkan zaɓuɓɓuka.
Tun da na ji da bakin sama ya tofa.
Ya Allah, ka taimaki mai girma gwamna, ka ba shi nasara, ka maimaita masa wannan kujera.
To ku ƙyale ya shigo mu kulle ƙofa. Sai ya gane mun gaji arziki shi kwasiya.
Dukkan 'yan takarkarinmu, ya Allah, ka ba mu nasara.
Bauchi mun zaɓi Bala, za mu maimaita Bala.
Ya Allah, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya da jihar mu da garuruwanmu.
In ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa. Da zaki DDG sun ka ce mu yaɗa a gari, kar mu yarje mu ba ayarinsa angon hajiya.
Allah, ka rufe mana asirinmu, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
Kaurasiya kowa ya zage damtse.
Haka ne.
Daga sun harbo nakiyar murasi.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Haka ne.
Ni da Allah wallahi za ni rantse.
العالمين. Yawa, Pastor Balaya.
Kama tsula wuya ne da shi a dutse.
Haka ne.
Sai ku gane ja gaba yana da tarin mabiya.
Allah alƙadir sarkin salama, kai ne Allah da baka kasawa.
Za mu maimaita Bala. In ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa.
Ikonka na jiya shine ikonka na yau da ikonka na gobe da ikonka na har abadan abadi.
Da zaki DDG sun ka ce mu yaɗa a gari, kar mu yarje mu ba ayarinsa angon hajiya.
Idan ka ce i, babu wanda ya isa ya ce a'a. In ko ka ce a'a, duk duniyar nan babu wanda ya isa ya ce i.
Tsintsiya ta zama shegiya a dangi.
Haka ne.
Allah, kai ne kake gabatar da kowane irin abu a
Tunda ta ɗebi garin giya a shirgi.
Haka ne.
lokacin da ka so.
Kuma sun bar ta hannunsu shawaraki.
Muna godiya saboda ka tanada mana gwamnati a jihar Bauchi irin wannan mai adalci.
Tun da maye bai isa shiga ba dangi.
Muna kuma godiya saboda ka lissafa mu a cikin rayayyun mutane da za mu ci moriyar wannan dimokuraɗiyya a wannan zamani.
Za su gane shayi ashe ruwa ne makiya.
Bauchi mun zaɓi Bala, za mu maimaita Bala.
Allah, mun roƙe ka don darajarka, tsawaita kwanakin wannan gwamnati.
In ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa.
Mun roƙe ka Allah don zatinka ka tsawaita kwanakin wannan gwamnati.
Da zaki DDG sun ka ce mu yaɗa a gari, kar mu yarje mu ba ayarinsa angon hajiya.
Mun roƙe ka Allah don ƙudurarka, Allah na roƙe ka bari ka tsawaita kwanakin wannan gwamnati.
Kai da DJ Faruku ɗan amana.
Shi wanda yake wannan jagoranci, shi Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi.
Ka ji masu siyasa cikin lumana.
Na roƙe ka Allah ka ci gaba da kiyaye shi.
Bana sunan zaɓen mu ɗan Madina.
Gwamna ne wanda ka ɗora mana a Bauchi wanda yake da adalci, wanda yake kawo salama.
Ga sikelin mu muna jira a auna.
Allah ka Masa Allah ka yi masa albarka, Allah ka kiyaye shi daga hannayen mugayen mutane, ka kiyaye shi daga hannayen mutane miyagu, ka kiyaye shi daga sharrin masharanta, ka kiyaye duk inda zai taka gaba da bayansa, Allah ka kewaye shi.
Allah da
Ka ji addu'ar mu ya Ubangiji, cikin sunan Yesu mai ceton mu. Amin.
To abin namu a daina
Mun gode ƙwarai da gaske.
Tun da dai zaki
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zaki baban
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga uba na Sulami rabo ya samu.
PDP.
Inda ɗan
Mutane ita suna nan kuwa. PDP.
Zaɓi Bala, za mu maimaita Bala.
Power!
In ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa da zaki DDG sun kace miya da a gari.
Power! Nigeria! Nigeria!
Yarje mu ba
Bauchi ba! Bauchi ba!
Jan ido da za
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad, CON, Jagaban Katagum Ƙauren Bauchi.
ruɗa mu murin Batun a baka.
Mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Y. Suleiman, ɗan Galadiman Ningi. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Bauchi, kwamandan yaƙi, Honorable Sheikh Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam. Mai girma Director General, babban direban tuƙi na Kaura 2023, Honorable Faruk Mustapha. Mai girma ɗan takarar mukaddashin gwamnan jihar Bauchi a 2023, Honorable Awal Muhammad Jatau. Bisa dukkan matakan gaisuwa na dukkan wanda suke wannan wuri, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Al'ummar ƙaramar hukumar Itas, yau kun samu bakuncin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad. Al'ummar Itas, kun kasance 'yan gatan mai girma gwamna. Al'ummar Itas, mai girma Kauran Bauchi na son ku, yana ƙaunar ku, yana alfahari da ku. A duk faɗin jihar Bauchi, yau ƙaramar hukumar Itas, a ɗauke zancen makaranta ko makaranti, a ɗauke zancen asibitoci, a ɗauke zancen kiwon lafiya, a ɗauke zancen dukkan ayyuka da mai girma gwamna ya yi, mu ɗauki hanya kacal wanda mai girma gwamna ya fille mana ita. A yanzu haka minti kaɗan ta je Gadau, kuma cikin yardar Ubangiji kwalta zai zo ya hau kan wannan hanya. Ina ga cewa al'ummar ƙaramar hukumar Itas, ko a nan aka tsaya, mai girma gwamna ya yi mana. Ko bai mana ba? Ko bai mana ba? A duk jihar Bauchi, a duk hanyoyin da mai girma gwamna ya bayar a yi su, ƙaramar hukumar Itas, wannan hanya da ake muku ta fi kowace hanya cin kuɗi a jihar Bauchi, amma gwamna ya ce a yi ta domin al'ummar Itas arzikin su ya bunƙasa. Me kuka ce wa gwamna? Me kuka ce wa gwamna? Mai girma gwamna, sauran manyan baki, jama'a maza da mata, a daidai wannan gaba za mu yi amfani da wannan dama domin mu gayyaci shugaban jam'iyyar PDP ta ƙaramar hukumar Itas Gadau, wadda cikin yardar Ubangiji zai zo ya gabatar da jawabinsa. Don haka zan yi amfani da wannan dama domin gayyaci Honorable Suleiman Babayo Gadau, shugaban jam'iyyar PDP ta ƙaramar hukumar Itas Gadau, domin ya zo ga mumbari ya gabatar da jawabi irin ta maraba. Mu tafa shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Itas Gadau yayin da zan miƙa masa abin magana. Ya masu welcome.
Musa Jobu gaban ka ne attention. Gado da masun jama'a rabe da tension. Shi zaki
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP.
Allah subhanahu wa ta'ala muna masa godiya da ya kawo mu wannan lokaci na lokacin da mai girma zababben gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, Jagaban Katagum, shugaban mutanen jihar Bauchi baki ɗaya, wannan karamar hukuma da kuma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, da dukkan wasu makarraban gwamnatin jihar Bauchi da suka zo wannan guri, muna musu marhaban, muna musu lale da zuwa wannan guri mai albarka a wannan rana. To, a wannan lokaci, mai girma gwamnan jihar Bauchi, muna ƙara ma godiya bisa ayyuka na alkhairi da kake shimfiɗa wa wannan jiha da kuma wannan ƙaramar hukumar Itas Gadau Local Government mai albarka. Sakamakon katafaren wannan babban aiki da mai girma gwamna ya mana na wannan hanya wanda ake kiranta Gagara Badau, Allah ya saka maka da alkhairi. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Bauchi, ka gina mana katafariyar makaranta Model Primary School a garin Mashema, muna maka godiya. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi mana empowerment wanda aka mora kusan sau biyu. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Bauchi, muna ƙara godiya da zuwa da kai ɗazu garin Gadau, fadar mai girma da ɗan sarkin Gadau, aka yi alkawarin za a gyara masa fadarsa, muna godiya. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Bauchi, kamar yadda mai girma hakimin Gadau ya maka bayanin hanya ta Kashiru zuwa Nizai, muna godiya, Allah ba mu nasara a sake mana wannan hanyoyi, Allah su yarda. Ranka shi daɗe, wanda aka ba shi baya cewa ya ishe shi. Akwai hanya da ta tashi daga garin Itas zuwa Buzawa, in mun tashi daga nan har Kano za mu tafi, ba mu da matsala. Ranka shi daɗe, akwai hanya da ta tashi daga garin Itas zuwa Atakowa ta wuce har Magari Abdullawa. Mai girma gwamnan jiha, muna neman Allah Ubangiji ya kai ka ga nasara, akwai nasara ma ga ta nan a filin Allah, Allah za ka ci nasara. PDP power! Najeriya, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu.
Da mun gode shugaban jam'iyyar PDP ta karamar hukumar Itas Gadau. Ya mai girma gwamna, sauran manyan baki, jama'a maza da mata, al'ummar karamar hukumar Itas. Mai girma gwamna ya jinjina muku. Mai girma gwamna yana godiya. Ya ce a wurare da muka kai ziyara, ya ji daɗin kasancewansa a wannan ƙaramar hukuma. Domin yadda kuke cikin wannan fili, kowa yake tsaye a nutse, wanda suke zaune suna nutse ba tare da kun yi hayaniya ba. Mu da muke kan mambari, mu muke ganin al'umma wanda suka yi tururuwa suka zo su. Don haka mai girma gwamna ya jinjina muku, ya ƙara gode muku, kuma mu ci gaba da ba da nutsuwa har mu kammala wannan taro. Mai girma gwamna, ina so in sanar da kai isowar mu karamar hukumar Itas, isowar mu ga wannan dandali, cincirindon mata da na gani wanda suka yi dafifi ga su a cikin rumfa. Daman ƙuri'a mafi yawansa yana wajen mata, kuma matan ƙaramar hukumar Itas sun amsa kira don sun zo su. Da girma gwamna, da yardarka da amincewanka, a daidai wannan gaba za mu buƙaci ɗaya daga cikin 'yan gida, ɗaya daga cikin jagorori, ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a ƙaramar hukumar Itas, Alhaji Imamu Itas, domin ya zo ga mambari ya gabatar da jawabinsa. Mu tafa wa Honorable Imamu Itas yayin da ke tattaki domin ya zo ya karɓi ansa kuwa. Ga nan Imamu na tattaki, ya je ya nemi izini wajen mai girma gwamna. Yayin da Imamu ke haurowa, da yardar gwamna, zan kuma sake gayyatar kwamishiniyarku wanda take wakiltar karamar hukumar Itas Gadau, Honorable Hajara Jibrin Gidado, ita ma ta zo ga mambari. Za su yi bayani.
Mu maimaita Bala, in ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa da zaki DDG sun kace miyada a gari, kar mu yarje mu ba ayarin sa angon hajiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Rikita ta rikita ta masu maja.
Mutane Itas Gadau,
Ya abin yake tafiyar kuna a danja.
mutane Itas Gadau,
Yan ƙasa su ne sun ka zama hujja.
ina so kowa da kowanku idan an yi maganar mai girma gwamna ko shugaban ƙasa ko 'yan majalisa, ku yi
Dole ne yanzu a ko'ina a canja. Za mu canza ku saboda na wuya.
Bauchi mun zaɓi Bala, za mu maimaita Bala.
tafi, ku yi kirari domin murna da zuwa mai girma gwamna.
In ji DJ Faruku Mustapha shi ya faɗa da zaki DDG sun kace miyada a gari, kar mu yarje mu ba ayarin sa angon hajiya.
Kuma za mu yi wannan jawabi ne tare da ku, ba ni zan yi jawabi ba, tare da ni da ku za mu yi.
Na ga 'yan cori suna ta rubuta ƙato.
PDP
Za su kare maganar su ne a kotu.
Haka ne.
Gwamma in za ki wuce ina da sautu.
power!
Haka ne.
Zamfarawa su suma ina su baitu.
Haka ne.
Tunda kin kasa kula da su suna can asiya.
Itas Gadau!
Bauchi mun zaɓi Bala, za mu maimaita.
Itas Gadau! Jama'ar Itas Gadau! Jama'ar Itas Gadau! Bauchi ta Arewa! Bauchi! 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 Nigeria! Nigeria! Abin da ya sa na ce Nigeria kuka ce sai Atiku, domin mu ƙaura gwamnan jihar Bauchi ya ce mana duk lungun da muka shiga mu yi wa Atiku Abubakar campaign, mu tallata Atiku Abubakar campaign. Amma akwai wasu mutane 'yan hasada ɓata gari wayanda suke cewa mai girma gwamna baya son Atiku. To za mu yi musu addu'a irin ta 'yan zangero, za mu yi musu addu'a irin ta 'yan zangero. Wata ƙulu, wata ƙulu, wata ƙullaha. Katafila ta yi gudun doki a gajeren wandon babansu. Katafila ta yi gudun doki a gajeren wandon babansu. Duk wanda ya ce ƙaura baya san Atiku, Allah shi ne masa albarka. Domin mu ƙaura ya ce mana mu zaɓi mutum cikakke mai lafiya. Ya ce mu zaɓi Atiku. Atiku ko a ƙasar Taki, ƙasar Turkawa, ya kai angarma, ya kai jarumi, ya kai gwarzo. Ƙaura ya ce kada mu zaɓi marar lafiya. Mu kuma muka ce ba za mu zaɓi mai yin fitsari a wando ba. Domin tun muna yara muna ji ana yi wa mai fitsari waƙa. Ana cewa amalala, amalala, amalala. To ba za mu zaɓi amalala ba. Kuma mun sani mai girma shugaban ƙasar nan, Allah ya masa albarka, Allah ya masa nisan kwana, wato Buhari, ya zo da kyakkyawan niyya ya yi wa Najeriya aiki, amma saboda rashin ƙoshin lafiya aiki bai yiwu ba, ƙasa ta koma baya saboda babu lafiya. Yanzu kuma sai aka kawo wanda bai kai shi lafiya ba. Kun san dai Buhari in yana tafiya yana kazar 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 ko? Amma wanda aka kawo idan yana tafiya haka yake yi, haka yake yi. Tsakaninku da Allah zan tambaye ku, da shugaban ƙasa da wanda ake so a tsayar Shugabancin ƙasar wa ya fi lafiya? Eh? To shi ma rashin lafiya ya hana shi gudanar da aiki, balle wanda ya kasa shi. Za mu yadda mu faɗo daga sama mu zarce rijiya? Za mu yadda mu faɗo daga sama mu zarce rijiya? Idan muka yi haka to ba a rabu da Bukar ba? Eh? Ba a rabu da Bukar ba? To ba za mu yarda da wannan ba kuma. To mai girma Ƙauran Bauchi ya yi mana duk abin da ake yi na alfarma da mutunci da mutuntaka na aiki. Ya mana aiki ya kai 13 a Itas Gadau. Ya yi mana hanyar da idan kana kashewa miliyan 1 kullum, kullum in kana kashewa miliyan 1, sai ka shekara 24 kana kashewa miliyan 1 kullum kafin ka kashe kuɗin da aka fitar a wannan hanya ta Itas zuwa Gadau. To mutumin da ya yi mana wannan, ko ɗan da aka haifa a Itas Gadau, ban yi tsammanin akwai wanda zai iya yi mana wannan ba. Don haka wajibi ne mu Itas Gadau mu yi sakayya ta alheri, sakamakon alheri alkhairi, sakamakon kyautatawa kyautatawa. Kuma Ƙauran Bauchi ya cancanta ya nemi alfarma a gunmu mu zaɓe shi don bashi yake binmu. Ya cancanta mu zaɓe shi, amma wanda ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganinsa ba, ya zo yana cewa ku zaɓe shi, kamar wanda ya yi bara ne a kufai. Ya sunan mai bara a kufai? Wanda ya bara a kufai ya sunansa? Bulayi? To da Bala da Bulayi, da Bala da Bulayi, da Bala da Bulayi. To wannan kukan kurciya jawabi.
To mun gode Alhaji Imamu Itas. A yanzu za mu je ga Hajiya Hajara Gidado Jibrin, kwamishinan kula da al'amuran mata kuma 'yar asalin Itas, domin ta tofa albarkacin bakinta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, gwamnanmu na yau, gwamnanmu na gobe da yardan Allah, babanmu shugaban jam'iyya da sauran mukarraban gwamnati da 'yan uwa maza da mata, ba zan takaita ba, assalamu alaikum. Ba zan ja da yawa ba kai. Your Excellency, kamar mu a ƙaramar hukumar Itas Gadau, idan Alhaji Imamu Adamu Itas ya yi magana, ba ma yi saboda yana faɗan duk abin da ya kamata mu faɗa. Kuma maganarsa tana binne mu gabaki ɗaya, kuma tana fito da ƙaramar hukumar Itas Gadau. To amma a matsayina na mace, an ce wai kallabi tsakanin rawuna. To sai na ɗan tofa, saboda idan ka ɗauka wancan yankin gabaki ɗaya iyayenmu ne mata. Sun tsumaye ka, sun zata za ka zo da mama. To Allah bai yi ba, sai ka zama mana maman, ka zama mana baban. Your Excellency, al'ummar ƙaramar hukumar Itas Gadau, mu dai ba mu da butulci. Al'ummar ƙaramar hukumar Itas Gadau, muna da butulci. Muna da butulci. Za mu yi butulci. To Ƙauran Bauchi dai ko a Itas aka haife shi sai haka. Na tabbata duk mun shaida. Wayanda ba sa yi ma suna mana hassada ne, saboda ƙaramar hukumar Itas Gadau an daina kiranmu da ƙauyawa. Mun dawo 'yan birni. Ƙauran Bauchi ya zo zai fitar da mu birni. Your Excellency, Hanyar Itas da Gadau ita ce wacce ta fi ɗauke ma kowa hankali, ta fi ɗauke tunanin kowa. To amma a ƙaramar hukumar Itas Gadau kowa ya sani, duk wani ɗan ƙaramar hukumar Itas Gadau ya sani, kamar yadda Tafi da ya faɗa, saboda rashin ɗaki da ma'aikatan asibiti za su kwana, ma'aikacin asibiti ƙwaya ɗaya muke da shi, kuma nurse ne ba likita ba, shi yake operation, shi yake karɓan haihuwa, shi yake karɓan mara lafiya, shi yake komai a ƙaramar hukumar Itas Gadau. Da aka ɗaga shi aka kai shi Zaki ma sai muka shiga wani yanayi. Amma saboda yanzu an samu masaukin likitoci, alhamdulillahi. An gyara mana masarautu, an gyara mana sakatariya, an mana makarantu. Baran wannan makaranta ta Mashema da aka kawo, wacce a Najeriya kwata-kwata ƙwaya uku ne aka yi ta ko guda huɗu, kuma ka ba mu ɗaya ƙaramar hukumar Itas Gadau. Your Excellency, ba za mu iya kimanta ayyukan da ka mana ba, amma kamar yadda aka faɗa, kowa ya baka ka gode zai ƙara masa, haka Ubangiji ma ya ce in ka gode zai ƙara maka. Your Excellency, muna neman ƙari. Shugaban jam'iyya ya yi bayani, ya ce hanyarmu da ta tashi daga Itas ta tafi Buzawa, wannan hanya ita ce za ta ɓulla har Kyawa ta haɗa mu da Jigawa. Wannan hanya ta haɗa garuruwa da yawa. Ƙauraye a saurara. Your Excellency, akwai hanyarmu da ta tashi daga Itas ta tafi a Tafowa, wanda gwamnatin baya ta yi mana gangamin kuɗi, ta ce ta yi aikin hanya har da masu gyangyaɗi saboda ana tafiya don kwalta. Muka ji a rediyo. Amma Your Excellency, a damunan bana ma mutanen Atakowa kafin su zo Itas sai sun biya ₦3,000 kuɗin mashin take kawo su cikin ƙaramar hukumar Itas Gadau. Jama'a, haka ne? Your Excellency, idan ka ɗauka cikin ƙaramar hukumar Itas Gadau headquarter, yamma da Itas gabaki ɗaya ba mu da hanyoyi. Idan ka yi ta nan ɓangaren su ne suke da hanyoyi. Your Excellency, wani ibtila'in ruwa ya faru a garin Majiya a wata kogi wanda dipitinka ya zo, ibtila'in ruwan ya kashe mana 'ya'ya mata guda 20 saboda za su haye kogi su je neman amfanin gona. Your Excellency, an yi maganan wannan aikin ruwa, za a ba mu komi kuma za a gani yadda za a mana drainage, amma mun san ka mana, shi yasa ka sha'afa da wannan saboda rashin girman shi, amma abin da yake cin rayukan jama'a dole mu fito mu faɗa saboda wannan shine shugabanci a gare mu. Your Excellency, mun gode da mukamai da ka ba mu a ƙaramar hukumar Itas Gadau. Kamar ni kaina, kamar Kantoma da dai sauransu. To Your Excellency, muna da matasa da suka yi karatu, suka fita suka nemo ilimi a cikin gida da waje, suke cikin gwagwarmayan siyasa. Your Excellency, in ka kalli rumfan filin nan gabaki ɗaya matasa ne. Muna roƙon cikin alfarma da kake yi na SA, SA, PA, advisors, mu ma a dangwala mu a ƙaramar hukumar Itas Gadau saboda matasan mu a dama da su. Haka ne matasa? Koken ku ya je wajen mai girma gwamna. Your Excellency, muna godiya. Idan muka tsaya godiya da kuma request ba zai ƙare ba, amma zan ɗan yi kirari kaɗan. Babanmu ya yi PDP. A'a matasa, ba haka muka yi da ku ba, wallahi sai kun yi ihu. Ba zan nema muku alfarma ku yi shiru ba. PDP! PDP!
Yawwa,